Lauya ya sha alwashin ganin sai an goge rubutun Larabci daga jikin kuɗin Najeriya. Bincike ya nuna cewa wannan lauyan mai tsananin ƙiyayya ga Musulunci da Musulmai babban jahili ne. Za ku fahimci hakan a cikin bayananmu. Ba za mu iya cire rubutun Larabci da ke cikin takardar Najeriya ba, inji CBN. Lauya ya shigar da ƙara kotu domin buƙatar a cire rubutun Ajami daga kan Naira. Ya ce ana ƙoƙarin musuluntar da 'yan Najeriya ne. Kuma hakan ya saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya. Babban Bankin Najeriya wato CBN ta nuna rashin amincewarta da ƙarar da lauya Malcolm Omirhobo, wanda ya shigar da ƙara gaban Alƙali Muhammad Liman. Ya ce rubutun yaren Larabcin da ke jikin Naira na nuna cewa Najeriya ƙasar Musulunci ce, alhalin ba haka take a kundin tsarin mulki ba. Shi dai wannan lauya ya buƙaci kotu ta cire kuma ta maye gurbi da na Turanci ko kuma harsuna uku mafi shahara a Najeriya, wato Hausa, Yoruba da kuma Igbo. Lauyan CBN ya caccaki lauyan kan iƙirarin cewa rubutun Ajami barazana ce ga 'yancin addini a Najeriya. Rubutun da ke kan takardar kuɗin ƙasar nan ba barazana ba ne ga ƙasa kuma bai saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Tun shekarar 1973 da aka canza kuɗin Najeriya daga fam zuwa Naira ake amfani da rubutun Ajami. Rubutun Ajami ba alama ba ne na Musulunci, illa ma an yi ne domin sauƙaƙawa waɗanda ba su iya karatun boko ba wajen kasuwanci. Wannan cikakken bayani ne daga banki na CBN. To da farko, idan dai rubutun Larabci a jikin kuɗi yana nufin Musulunci ne, mai ya sa aka fassara littafin Bible da yaren Larabci? Sa'annan ku tambayi jahilan da suka kai ƙara CBN cewa ƙasar Isra'il ma Musulunci suke wa aiki? Tun da ga rubutun Arabic a jikin kuɗinsu. Na san ba kowa ne ya san cewa akwai rubutun Larabci a takardar kuɗin Isra'ila ba, amma bincike ne ya nuna hakan. Wannan tamkar kaza ce gurin tone-tone ta tono wuƙar da za a yanka ta. To, sannan kuma batun cire rubutun Arabic a kan Naira. Idan rikicin ne mu ma fa mun iya, kuma muna da abin da za mu ce sosai ma kuwa. Ga su kamar haka. Na farko, a cire hoton cross daga jikin motocin ambulas na asibitocin Najeriya, don Najeriya ba ƙasar Kiristoci ba ne. Na biyu, sai mu ce a soke hutun ranar Asabar domin 'yan Najeriya ba Yahudawa ba ne. Na uku, sai mu ce a soke hutun ranar Lahadi domin Najeriya ba ƙasar Kiristoci ba ne. Na huɗu, sai mu ce a cire kalmar minista daga sunan masu taimakawa shugaban ƙasa, domin ministoci ba an naɗa su su yi aiki ma coci ba ne, domin minista kalmar muƙami ne a coci. Na biyar, in ba haka ba sai mu ce dole a saka ranar Juma'a daga cikin ranakun hutu a Najeriya, don akwai Musulmai a ƙasar. Na shida, in dai za a cire rubutun Arabic a jikin Naira, sai mu ce dole a cire rubutun Hausa da Yarbanci da Igbo a jikin Naira, domin ƙasar ba ta Hausawa da Yarbawa da Inyamurai kaɗai ba ne. Na bakwai, idan an ce lallai za a cire Arabic, sai mu ce don me aka ɗauko yare biyu daga kudu Wato Igbo da Yoruba aka yi rubutu da su a jikin kuɗin ƙasar nan, amma aka ɗauko yare ɗaya tak, wato Hausa daga Arewa. Mu ma Arewa dole a saka yare biyu daga Arewa. Na takwas, su an ba su hutu har guda biyar, wato hutun New Year, hutun Easter, hutun Good Friday, hutun Christmas, har da hutun Boxing Day. Mu kuma an ba mu hutu guda uku ne rak: hutun babbar sallah, hutun ƙaramar sallah da na Maulud da ake yi a 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Mu ma dole a ba mu hutu har guda biyar a Najeriya, kuma a ƙara da hutun New Islamic Year, duk da cewa mu a gurinmu babu damuwa idan ba a ba mu ba, amma wannan yaƙi ne na neman 'yanci. To, ba dai tone-tone suke so ba? Mu ma fa mun iya tone-tonen nan da ma ya fi nasu. Tun da dai har sun fara, to tabbas mu ma muna da abin cewa. Za mu tsaya tsayin daka ma addinin Allah har zuwa numfashinmu na ƙarshe.
Tare da kowane khalifan musulmi, khalifan musulmin nan mutumin kirki ne ko mutumin banza. Kar a ce ai shugaba ba mutumin kirki ba za a mishi biyayya ba. A'a, ko da mutumin banza ne biyayya ya wajaba ku mishi, sai dai in ya muku umarni kan saban Allah ne kar ku bi. Amma ko da mishayin giya ne ko da mazinaci ne, in dai fa ya riga ya zama shugaban ku dole ku haƙuri. Yanzu dai shugaban ku ne. Shi yasa aka ce da jihadi da shugaba bir wato mutumin kirki ne ko na banza. Kamar yadda za a ga lokacin Hajjaji bin Yusuf babu Shahab sahabban babu wanda suka fito suka mai tawaye. Ko da kaji an ce Ibn Zubair ya fito ya wannan ba tawaye mai ba, dan bai ce ya bai yadda da kalifancinsa ba. Gaskiya ya gaya masa, kalli tsaban idansa ya gaya masa gaskiya. Kamar yadda ya tabbata wancan hadisin cewa duk wanda ya tsaya kan idan shugaba ya gaya mashi gaskiya ba tare da tsoro ba, in ya kashe shi yayi shahada. To shine abin da ya faru kuma da Ibn Zubair, har lahira ya kashe shi. Wannan ba khawarijanci ba ne, ba tawaye ba. Kun fahimta? Kamar yadda wasu za ga yanzu saboda rashin fahimtar suna sai a ce duk abin da shugaba zai ku yi shiru. Ka fito ka faɗa ka ce abin da aka yi ba daidai ba ne, ku yi shiru ka ku yi magana. To ƙarya ne, dole a yi magana akan abin da ba daidai ba, sai dai abin da ya kamata kar mutum ya aibanta wa shugabanni a idan duniya, kar mutum kuma yawa ya tsine musu. Kun fahimta? Su kan shi shugabannin ai sun fahimta, sun fahimci ba wanda suke ƙoƙarin kashi duk wani tarzoma ko kwantar da duk wani tarzoma a duniya in ta taso ko a faɗin Najeriya kamar Ahlus Sunna. Ai sai dai mutum ya rufe ido ko ya faɗa san ransa, amma sun fahimta. Sannan su kansu da suke ɗaukan malamai a bakin komai ba, an ga malami a rena shi, ana ganin shi ba a bakin komai ba. Kun fahimta? Ana ganin su ba a bakin komai ba, amma sun fahimci in dai da mutum da hankalin shi, mutane a wannan lokacin sun fahimci muhimmancin malamai. Domin wannan rikicin da ya taso a arewa a Najeriya ba dan malamai sun magana ba, ba dan Allah ya sa malamai sun ta tsokace ba, wallahi da in ta taso ba sai da za a tare ta ba. Wannan yan sas din ba, bancin Allah ya sa malamai aka yi ta magana ana yan arewa kar ku fito, kowa ya gane tasirin malamai yayi. In ba haka ba wallahi maganganun su da bindigun da bakin bindigan su ai bai sai koma da mutane ban sun fito billahi lazi. Amma da ikon Allah malaman da ake ganin ba kowa ba ne, iyakan malami in ya zo ya faɗa ma gaskiya shikenan sai ka haɗa shi da 50,000 kare ya sake dawowa. Ba haka suke yi ba? Ai dai ana so a kore ka haka suke yi. In ana so ka daina faɗin gaskiya da ka je sai su fahimci cewa matsalan kuɗi ne ya kawo ka. Sannan ma wa'azin da kake ma ba rashin kuɗi ne yasa kake yi. Kawai sai su ɗura maka kawai sai ka daina. Malamin Daura ba ya faɗa ba? Ya ce duk bayan wata uku da akan zo a ɗauke su tun daga Kano a kai su wajen shugaban ƙasa su gaya mashi matsalolin talakawa da abin da ke faruwa under his leadership. Amma tun da wasu munafukai suka fahimci cewa zuwan malaman nan matsala ne, za a haifar musu da matsala a cikin abin da ke shiga aljihunsu.
Amin Daura ya ce yau shekara wajen ɗaya da wani abu kenan ba wanda ya sake gayyatar su wajen shugaban ƙasa. Sannan shi shugaban ƙasa ya ce akwai sanda suka je suka gaya mashi wani magana kan shi ya yi mamaki. Wani ya miƙe daga cikin shugabanni ya ce ita EFCC nan ma da kake da ita, ita kanta ya kamata a ƙara kafa mata EFCC saboda rikicin da ke cikin ta ita ma. Shugaban ƙasa sai ce la ilaha illallah inna lillahi. It means bai san ma me ke tafiya ba. An mai da shi kurma, an mai da shi ma makaho, ba abin da yake sani, ku ta ihu ma bai jin ku. Kun fahimta? Sai ran da ya sauka ne sai gane cewa to wai dama ba yi komai ba ne. Duk sun tare, kowa ya tare, ya karkata, ya buɗe aljihun shi. Abin da zai zo wajen talakawa sai ya zuba cikin wa. Kuma kun san Allah jarabta ne. Wani rashin babban abin da ke damun 'yan Najeriya ko musamman masu mukami, wallahi rashin wadatan zuci ne. Da Allah zai taimake su su yi ta wannan addu'an, wataƙila sa warke. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Za ka ga abin da shi kanshi yafi ƙarfin sa, amma rashin wadatan zuci zai sa ba zai iya haƙura ba sai ya wawura. Wallahi akwai abin da yafi ƙarfin shi, amma cikin su wallahi rashin wadatar zuci ba zai bar su ba sai sun kwashe. Eh, wannan ita ce fa musibar da ake ciki. Kuma su yanzu kansu talakawan babu adalci. Magana kaɗai ɗaya ka faɗa sai ga an fassara ta an kai ta 10.